Barka da zuwa.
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 Barka da zuwa. Barka da zuwa. Barka da zuwa. Barka da zuwa. Barka da zuwa. Barka da zuwa.
Barka da zuwa. Hausa International Book and Arts Festival.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da Allah kowa ya samu wuri ya zauna, yanzu za mu fara.
Da Allah wanda suke daga can baya bayan jama'a, ku yi haƙuri ku zo mu fara. Kun gani mun ɗan fara. Kun ɗan yi latti.
Ba latti za mu ce ba, mun jira mutane su ƙara su.
Eh, gaskiya ku da kuka zo latti, dan muna nan tun asuba.
Ni a nan ma na kwana, ina can baya.
Ni dai tun sati ɗaya da ya wuce nake nan wurin. Da haka dan Allah na can baya baya ku yi haƙuri. Ku zo ku ɗan samu wuri ku zauna.
Sati ɗaya, sannu shafa. Muna marhaba lale ga duk wani baƙo da ya zo nan wurin, muna marhaba, muna farin ciki da ganin fuskokin ku. A wancan shekara da ta wuce mun haɗa, wannan shekara mun ƙara haɗuwa, ga sababbin fuskoki, ga tsofaffi ma wanda muka saba da su. Muna matuƙar farin ciki zuwa kowa da kowa wurin nan. So da Allah kowa ya samu wuri ya zauna, muna so mu fara.
Ɗan taimaka mana.
Ina masu taimako, volunteers?
A ɗan taimaka mana, a ɗan.
Volunteers, everybody should sit down, please. Za mu yi giveaway fa duk wanda aka lura bakin shi bai motsi na minti 5. Akwai giveaway.
Ina kallo ba.
Me za mu ba su? Me za mu ba su? Ba dai mu da ko sisi, that's established. Amma me za mu ba ku? Me kuke so a ba ku? Fara. Gari na ruwa, kusan Kano, weather sai a hankali. Ruwan sanyi. Muna marhaba da dukkan baƙi. Mai girma sarkin dawaki tsakar gida, Alhaji Rabi'u Sanusi, manya-manyan baƙi wanda suka taho daga Togo, Nijar, Kaduna, Niger, Abuja, Sokoto,
Har da Birtaniya.
'Yan Birtaniya ba. Eh, na ga ma layinsu ɗaya. Lale marhaba da kowa da kowa. Mun gode sosai da kuka amsa kira. Mun gode sosai da kuka ba mu lokacin ku. Mun gode sosai. Zo da ku taya ni murnar baje wannan koli da
Hello everyone. Good evening and welcome to the first International Book and Arts Festival 2010 edition. And without much ado, we are about to start. And I want this to be successful. We need you guys' cooperation. So please, please, can we just have a little silence, please? Thank you.
So nake ku ɗan samu wuri ku zauna.
To.
Ɗan samu wuri ku ɗan zauna. Duk za ku samu time come and do all this. Zai zauna shi kenan.
Ba an fara ba. Ba mu sani ba.
Ya ba su a tafa mishi ne?
Kuma kin ce mu tashi ba za mu koma gida.
Za mu ƙara da registration yanzu.
Assalamu alaikum. Barkanmu da zuwa bikin baje kolin littattafai da fasahohin Hausawa. Cikin bikin DJ, taken bikin baje kolin littattafai da fasahohin Hausawa karo na uku shine matsayin Hausawa a wajen ƙasar Hausa. A tsawon ƙarni da dama da suka shuɗe, nau'o'in mutane daban-daban sun bar ƙasar Hausa suka shiga sassa daban-daban na yammacin Afirka. Wasu sun dawo gida, wasu suka zaune a can a matsayin 'yan kaka gida. A ƙarni na 18 da na 19, Hausawa sun watsu a nahiyoyi mabambanta daga ƙauyukansu na asali a ƙasar Hausa. An ga haka daga sunayen da aka dinga raɗa musu na kuma wasu suna kiransu Afro, wasu ƙasashe su ce Musa. Al'ummar Hausawa da ɗaiɗaikun jama'a masu jin harshen Hausa sun wanzu, wato tun daga gefen tekun Atlantika ko mafarauta ko maƙera. Kenan za a iya cewa Hausawa sun saje ne a matsayin al'umma ɗaya saboda ƙaura da yada zango. Ta yaya al'ummar Hausawa suka samu gindin zama a ƙasashe masu nisan dubban kilomita daga gidajensu na asali? Me ke ba wa harshen damar samun karɓuwa da daidaituwa a kowane lungu da saƙo duk da ba tare yake tafiya da ƙarfin ba? Me yasa 'yan kasuwa masu cirani a duk faɗin Afirka ta Yamma masu jin Hausa ko baƙi suke amfani da Hausa domin sadarwa? Waɗannan tambayoyi da makamantansu da dama na daga cikin tambayoyi da za a amsa a wannan bikin baje kolin littattafai da fasahohin Hausawa na wannan shekara. Wannan shine karo na uku da muke yin wannan biki. Shekara ta 2021 mun yi a jihar Kaduna, na 22 ma haka. Wannan karo mun kasance baƙin Hausawa, baƙin jihar Kano, baƙin babban birnin Kano. Jama'a, barkanku da zuwa Hausa International Book and Arts Festival. Mun gode.
Mun gode sosai da Malam Sada da wannan jawabi naka. Allah ya ƙara.
Jama'a, duk da dai lokaci ba zai bar mu faɗi dukkan mahukunta da suke wajen nan ba, sai za mu yi fatan alkhairi da addu'a yadda kowa ya zo nan wajen lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Sannan dukkan abin da ake da muradi a nan wajen wannan zama na alkhairi, Allah ya tabbatar da shi, Allah ya sanya albarka. Mun yi farin ciki na samun kanmu ɗaya daga cikin wanda za mu halarci wannan taro. To amma ba mamaki ba ne da mun tsinci kanmu a cikin wannan taro, don a koda yaushe cikin hidiman al'umma muke a koda yaushe. So muna addu'a da fatan alkhairi da kuma president ko ce shugaba na Alfawa, wannan lamban yabo da za a bashi, Allah ya sa ya zama alkhairi a gare shi, Allah ya sa ya zama nasara da ci gaba a gare shi, kowa kuma ya zamanto matakin bi shi ma ya ta samu kansa a cikin wannan lamari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya saka da alheri.
Ya mana wani gyara wanda ba mu yi ba, kuma yanzu insha Allah za mu yi shi.
Jama'a, sallu ala nabi.
Ina wani program. Za mu haɗu ne.
Muna da bakanai a cikin mu, nakan so mu yi Hausa saboda mu yi Turanci saboda su. Don haka, next is on our agenda is the poetry performance, and the first poet is Bakar Al-Jafri. And you know this festival is called Diaspora, and he's all the way from Saudi Arabia, and he's not here in person, but he'll be here on the screen with us. So please, let's clap our hands. Mu tafa ma Bakar da zai join the Na gode.
Da Allah a saurara a kalla TV, za a ji waƙan da za a yi.
So, na that chief dey mix ba.
الهائم عاد، عاد الهائم، هللويا. رأسي بإزميل، لا الضال ولا القاصد، فتستفيق الهائم لا سواه بأنفة حزنه وخفته التي في كل اتجاه، فكأنه سماء. أنا هابيل يا أمي، قمت من الشام وشملت نجوت لا ينقطع، ومن ثم جئتك لأقرأ الفاتحة على قبرك بأدب الابن الضال. إنها الذكريات لا تجيء سوى بغتة لتكمل معنى انسلال الحضور من الآن. إنها الذاكرة تنقر رأسي بإزميل صبر، فتستفيق المدينة دافئة وثكلى جميلة.
Mana wani waƙen Hausa ta buɗe wannan taron Hausa International Book and Art Festival. Ko ba masu iyawa.
In dai sha'iri ne a Kano, to daga Kano sai a kira sauran. Mutane kowa ɗan dage a ɗan yi shiru da Allah na minti kaɗan mu saurara mu ji abin da yake faɗa. Da Allah a dage a yi shiru.
Assalamu alaikum. Sunana Kalbi Salim Muhammad, na tsaya gaban ku zan rera wata waƙa tawa da na rubuta cikin yaren Turanci da kuma yaren Hausa. My name is Kalbi Salim Muhammad. I will be reciting a poem of mine that was written in both English and Hausa language. It goes like this. From the moment I heard "Gata nan, gata nan ku," Tazo Mu Jita followed me until I somehow found myself on a bus to my memories to find who I heard it the most from. My grandmother, Yakumbo. On my way there, I made two stops. One was to sit time and adulting at the same table, only to tell them that I'll be right back and leave them there. Two was to pick up 'yan uwana da abokan arziki irin su yarinta da raha, wasa da dariya on the way and make it just in time to meet the night as we landed. To find Yakumba a zaune, seated, zaman sallah, and her hands in the air saying, "Gata nan, gata nan." And we will all shout, "Tazo mu ji ta!" Like, and then she would say, "Wata rana ne, wata rana ne." Like she was some grand artist orchestrating the greatest show on earth. Yakumbo told stories so good the stars booked flights and brought their families lower to watch her concert. Oh, and I didn't tell you that her concerts hit better after a stomach full of tuwon dawa. Even after we have finished shouting, "Mu ba za mu ci tuwo ba, mu gidanmu za mu tafi." My siblings and I played a lot of games. Our favorite was counting. One, two, three, ɗaya, biyu, uku. Whether it was ƴar carafke or counting grains or counting days, counting cars was my favorite. The game goes, every car that came passing by, Has a color. So you pick one color and it is your color. It has always fascinated me how something moving so fast does so only to get to a stop. Maybe that's why I always pick red colors. A reminder that regardless of how long the road is, there is a stop sign somewhere waiting for you to reach. A place where you can stop moving at the speed of light. A resting place. A home. Your home. Oftentimes, I imagine putting a hand out to one of my numerous cats and see where they've taken. Do they have a home too? Or are they constantly moving and missing their stop signs just like you and I? Do we even recognize it? When I started writing this poem, to be honest, I didn't know what to write. I was stuck in between writing a poem that made you laugh or a sad poem that will bury you 6 feet under your own self. And a rhyming poem like Siringalli, siringalli, dan Allah siringalli, dan girman iyayenka. But no, I settled for a poem that will copy and paste a part of me into your hearts. A poem that will give you wings enough to set you free, free enough to become children again. Spread the mats of your stories far and wide, like the smile you had the first time you saw that cat you were so in love with smile from your lover, and how it made your heart feel like you could win the Olympics, simply because it could do backflips in your chest. At the sound of their voice. This one is not for singles. Amma na san ɗan adam da mantuwa. We are so forgetful sometimes. You, me, kai da ita. All of us, we forget. We forget that our love, our duties, our blessings, and our curses. Rayuwarmu da mutuwarmu, tashinmu da faɗuwarmu is both our blessing and our curse. I hope this reminds you to slow down. I hope this reminds me to slow down, to take center stage, to tell your story and to tell it proud. Do not leave your story to chances. Do not leave it to chankulato, kulato, chankulato, bal. Gata nan, gata nan. Thank you.
A. Ayar tambaya. Ba. Barewa ta yi gudu ne ɗanta ya rarrafe? Ca. Cewar masana. Da. Daɗaɗɗen yare ne yaren Hausa. E. E, wanzuwarsa ko ba yanzu ta fara ba. Fa. Fatan shi kullum ya kewaye duniya. Ga. Gashi can birnin Sin, gashi can birnin Jamus. The world tells you it is made of a million shades of differences, of languages molded out of evolution, where every race has played its part. It tells you the air you breathe is the continuity of efforts, calmly carried out like the calm movement of the three rivers that binds us in hydration, and in a cycle we barely acknowledge its presence. Ka ɗau barantaka ka mayar da ita 'yan uwantaka. Zaman rashin lafiya ba ta taɓa kawo maka ɗaukaka. Me ya fi mutuntaka? A ce yau akan sallama guda wani ya fara ganin martabanka, bai ga ruhinka ba, amma ya ɗanɗana halaccinka a sanadin murmushinka. Gobe ya ce ga ɗan uwana can wanda ya ɗebo min daga ƙwaryar farin cikinsa ranar da bani da ko rabin kofinta. Bambancin yare ko asali ba za su zama kuɗin siyo ƙiyayya ba, ba za su kaɗa zuciyoyinmu ta ji ta tsana wanda ba shi da kalan malulluɓinta ba. Haɗin kai yana cikin abin da muka ɗauka a leɓenmu. Murmushi shine abin da muka riƙe a hannayenmu. Musafaha shine abin da muka ɗauka da mahimmanci a rayuwarmu. To nan ɗin ba haɗin kai ne ya kawo mu ba a ƙasar lema guda? Hausa International Book and Arts Festival ta tattaro mu guri ɗaya. Haɗin kai shine abin da ya haɗa mu har tsawon shekaru aru-aru, har zuri'ar 'ya'yanmu su yi launin toka su miƙa shi ga zuri'a masu zuwa. Thank you.
Kun ji dai takenta. An ce wai ƙaramar su kuma babbar su.
Wannan mutumin ba shi yake cewa sha'irai mahaukata ne ba, amma ya yi naira kyauta.
Gaskiya da
Kai ma ka zama. Mun gode sosai da Allah a tafa wa Ba da lokaci ba, za mu kira akwai
Lagos, and my father is from Ibadan, and my mother is from Lagos. So first time in the north, I'm very happy here. Everyone's been so welcoming and warm. And please enjoy the installation at the back. And it was made from locally sourced materials, and the idea was to showcase the beautiful aspects of Hausa culture. So please enjoy it. Thank you.
Thank you, Yetunde.
Wancan adon da aka yi a baya na alamar ɗaki haka da kayan kiɗa. Jama'a, da Allah mu saurara, wannan lokaci yana da matuƙar muhimmanci.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen talikai. Shugaban taro, manyan baƙi na ƙasa da na waje, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yes. Na sa wa taken wannan bayani da zan yi akan Ado Ahmad Gidan Dabino da Adon Adabi, saboda a taƙaicen taƙaicewa, in za ka yi magana kawai adabi kake magana. Lokacin da aka ce in rubuta wannan bayani, na ce an bani aiki mai wahala, amma aikin ba zai wahalar da ni ba, domin tare muka tashi da Ado a harkar adabi, tare aka yi gwagwarmaya yau da gobe tun shekaru da suka wuce har zuwa yau. Abu mai wahala a nan shine yadda zan taƙaice ci gaban da Ado ya kawo da kuma gudunmawar da ya bayar a harkar adabi, ita ce mai wahala. A shekarun 1999 ne da 90 aka fara jin sunansa a duniyar adabin Hausa. A waɗannan shekaru ne kuma sunansa ya shahara. Ya zuwa sabon gwamnan ƙarni ta 2000, sunansa ya zama tambari a jika sama'u. A yau, duk inda ka kira sunansa, abu na farko da zai zo a zuciyar mai saurare shi ne harkar adabin Bahaushe na zamani. Yana cikin sahun farko a harkar ƙirƙiro labarai na Hausa da kuma harkar fina-finai. Yana cikin sahun farko a wannan harka. Shi ganau ne kuma jiyau ne, sannan kuma aikatau ne a wannan fanni tun ƙarshen shekarun 1980 zuwa yau. Wannan bawan Allah bai taɓa hutawa ba, baya gajiya tun wannan lokaci har zuwa yau. Ba shi da wani aiki da ya wuce rubutu da harkar fim da kuma aikin jarida. Ba kowa nake magana a kai ba, illa wani shahararren marubuci ko manazarcin Hausa. Ina magana ne akan mashahurin jarumin fim, mai shiryawa da ba da umarni kuma ɗan jarida. Ina magana ne akan Malam Ado Ahmad Gidan Dabino, MON. An haife shi a shekarar 1964, wadda ta yi daidai shekarar 1383 ta hijira, a wani gari da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, Dawakin Kudu, da ake kira Ɗan Bagina. Duk da cewa ya taso ne A Zangon Bare-Bari, inda a nan ya rayu har ya wayo. Kamar kowane ɗan Bahaushe Musulmi, Gidan Dabino ya yi karatun addini a makarantar Malam Rabiu a Zangon Bare-Bari da kuma makarantar Islamiyya ta Sheikh Tijjani da ke 'Yan Mota har zuwa 1971. Bai samu damar yin karatun makarantar boko ba a lokacin yana yaro, amma hakan ba ta hana shi neman ilimin zamani ba. Wannan ne ya sa ya shiga makarantar Baban Ladi ta ilimin manya, wadda ake kira Masallaci Adult Evening Classes, daga 1984 zuwa da 86. Bai tsaya nan ba, sai ya wuce GSS Warude, inda ya samu takardar shaidar gama sakandare daga 1988 zuwa 1990. Ya wuce Jami'ar Bayero, inda ya sami diploma a kan fannin aikin jarida. Daga nan kuma ya ci gaba da gwagwarmayar bayar da ilimi ta hanyar rubutu da kuma shirya fina-finai. Saboda shahararsa, ya zama abin farauta ga 'yan mata da zawarawa ko'ina, daga Kano har Maraɗi, daga Borno har Sokoto, daga Nijar har Filato. Amma Hajiya Halima ta ce ita ce, amma Hajiya Halima ce Allah ya ba ikon ɗaga tuta. Ya yi aure a 1992, kuma yana da ɗiya shida, maza biyu, mata huɗu. Kuma duk rantsatsun da suka sha alwashi sai sun shigo gidan, Hajiya Halima ta riga ta rufe ƙofa rubutu. Akwai wata mata da muka sa suna Rantsatsiya, wadda ta rantse sai ta auri Gidan Dabino, amma dai ina jin ƙarshe dai ta yi kafara. Ta ɓangaren rubuce-rubuce kuwa, ya fara kan rubuce-rubuce na a shekarun 1980, amma sai 1991 Allah ya ba shi ikon buga littafinsa na farko mai suna Inda So da Ƙauna, littafi na ɗaya da na biyu. Ado ya shigo harkar rubuce-rubucen zamani da sassafe, don a lokacin aka fara shelar rubutun Hausa na zamani, kuma a wani sabon sauyi a sauyi da salo da labaran da ake rubuta da suka shafi soyayya. Gidan Dabino ya yi magana kai tsaye da zuciyoyin matasa irinsa a wancan lokaci, waɗanda aka hana su auren waɗanda suke so. Wannan ya sa matasa bila adadin suka rungumi littafinsa na farko, kuma aka ƙarfafa wata sabuwar hulɗa tsakanin marubuta da makarantarsu wanda a da babu ita ba. Daga wannan lokaci aka fara musayar wasiƙu tsakanin makaranta da marubuci. Gidan Dabino ya amsa wasiƙu har ya gaza ta kai sai da ya rubuta wasiƙa mai ɗauke da ansa gama gari domin tura makaranta. Idan an ce ya samu wasiƙu fiye da 100,000, ba za a ce na yi kuskure ba. Wannan shuhura tasa ta ƙara zage dantse domin rubuta wasu littattafai da dama cikin shekarun da suka biyo baya. Malam Ado ya rubuta kusan kowane littafi a kowane fanni na adabin Hausa. Ya rubuta ƙagaggun labarai da wasan kwaikwayo da waƙe, ya rubuta tarihi, ga kuma jerin wasu daga cikin littattafansa: Inda So da Ƙauna, Masoyan Zamani, Hattara Dai Masoya, Wani Hanin ga Allah, Duniya Sai Sannu, Kaico, Malam Zalimu, Ina Mafita, Daƙiƙa 30, sai kuma tarihin marigayi Sarkin Ban Kano Alhaji Dr. Mukhtar Adnan, wanda suka rubuta shi da Yusuf Ayagi. Yana kuma cikin editocin da suka tace littafin haɗaɗɗun gagaggun labarai da waƙe da wasan kwaikwayo, wanda ƙungiyar ANA reshen jihar Kano ta rubuta tare da shi da Yusuf Adamu. An kuma fassara wasu littattafansa zuwa harshen Ingilishi kamar The Soul of My Heart, wato fassarar Inda So da Ƙauna, da kuma Nemesis, fassarar Masoyan Zamani. Ya kuma rubuta littattafai akan illar shaye-shaye mai taken Mata da Shaye-shayen Kayan Maye, Ina Mafita, wanda shi ma an fassara shi da Turanci.
Cikin nasara ana koyar da ayyukansa a makarantu da dama a Najeriya da ƙasashen waje. Cikin makarantun akwai Adamu Augi College of Education da ke Argungu, Birnin Kebbi, akwai Legal ta Kano, akwai Jami'ar Bayero, College of Education Gumel, FCE Kano, FCE Katsina, Isa Kaita College of Education Dutsin-Ma, Kaduna State Polytechnic, Kaduna State University, Sa'adatu Rimi College of Education, School of Oriental African Studies, London, Shehu Musa Yar'adua University, Shehu Shagari College of Education, Sokoto State Polytechnic, University of Sokoto, Sokoto State University, University of Cologne, Germany, and University of Wisconsin-Madison a Amurka. An kuma sanya littafin shi na Malam Zalimu a cikin manhajar koyarwa ta manyan makarantun sakandare da WAEC da NECO da kuma JAMB daga wannan shekarar har zuwa shekara ta 2030. Harkar fim, wasu sun san shi a rubutu, wasu kuma sai a fim suka san shi. Ta fuskar fina-finan Hausa kuma wace Kannywood, a nan ma Ado yana cikin ɗiban fari. Da shi aka yanke wa Kannywood cibiya, da shi aka rene ta, da shi aka yi mata aure, kuma yanzu ya zama kaka a Kannywood. Kafin mu kawo bayanai akan kaɗan daga cikin rawar da ya taka, ga wasu fina-finai da ya yi, ko dai ya fito a cikin a matsayinsa na jarumi kamar a Inda So da Ƙauna, ko kuma shi ne ya shirya ko ba da umarni daga 1984 zuwa yau. Ina ganin ya kamata in ɗan sanar da malam tata lokacin da Ado ya fara acting, yana rubutu, ana rubutu, ana rubutu, sai fim ya zo ya nemi duk ya ƙwace mana masu rubutu su koma fim. Ado ya shiga acting, ya yi ɗaya na biyu, shi kenan. Daga baya, bayan shekaru, sai ga Ado ya dawo fim. Shine muke masa tsiya, muka ce lokacin ana ƙuruciya baka ansa ba, amma da girma ya zo gashi ka zama Malam Ado gwamnan da Hausawa. Yana cikin wanda suka fara yin fina-finai cikakku na Hausa. Kusan in kana magana fim na Hausa dole sai ka sa Ado, ba za ka samu wani ma kafin ka sa shi, daga rubutu zuwa fim. Kuma shi inda Allah ya sa aka sa'a, bayan ya yi yana rubutun yana fim ɗin, bai harkar rubutu ba. Cikin fina-finansa akwai Inda So da Ƙauna, 1994, 1994 kenan. Akwai su Cinnaka ko Kowa da Ranarsa, akwai su Muktar, Kadaran Kadahan, Kyan Alkawari, Kana Taka, Kiyafe Ni, Sarƙa, Juhaina, Wahami, Sandar Kiwo, Kwana 90, Ba Farkon Ba, Lahani, Shantu, Gaskiya Ta Yi Halitta, A Duniya, Ahali, Lokaci, Halacci, Akasi, Ruma, Kakanda, Unguwarmu, Dogarai da Kai wanda a Nijar ake shi, da kuma Tarbiyyarmu. Duk yana cikin ayyukansu, ko dai ya fito a gaban kyamara ko kuma ya fito a bayan kyamara. Amma kuma an ba sai da aka yi ba dai tun ma lokacin da haka wannan ya kasa yin rawa da waƙa. Kila shi yasa da farko bai arsu ba, farkon fitowarsa yana saurayi. Wataƙila rawar da Ado Ahmad Gidan Dabino ya mai na taka wurin ci gaban adabi za ta yi fitowa ne ta yadda hawa ya sauka da rayuwarsa gaba ɗaya wurin jin jagora da ba da shugabanci ga marubuta da ma shirya fina-finai a ɗaiɗaikunsu da kuma a ƙungiyance. Daga 1990 zuwa yau, kusan babu wata ƙungiya ko wani yunƙuri da aka yi a harkar rubutun fim wanda Ado baya ciki. Wasu daga cikin ƙungiyoyin da ya da muƙaman da yake sun haɗa da Kano State English Request Writers and Drama Club, 1988 zuwa 90. Ya yi magatakarda a wannan ƙungiya, ya yi daraktan dandali, ya yi mataimakin shugaba na ANA, ya yi ma'ajin kuɗi na ANA, ya yi shugaba na ANA, shi ne kuma shugaban ƙungiyar Raira Kama Writers Association, shi ne life wannan life chairman, har yanzu bai sauka ba tun shi ma a nan ɓangaren ya zama kamar shugaban wannan ne, irin tsoffin shugaban Afirka nan, har yanzu dai shi ne, in ji Shata ko?
Kuma ya yi shugaban riko na Kano State Filmmakers Association, memba ne na MOPPAN, memba ne na Association Promotion of Languages and Cultures, memba ne na Nigerian Indigenous Writers Association da kuma sauran shugabanni. Kuma a halin yanzu shine shugaba na Motion Pictures Association of Nigeria. Ya yi aikin jarida, akwai mujallar da aka kafa da shi da wanda ya aiki a kai musamman. Akwai wata mujalla da aka yi, mujallar Zamani, da ba san ta ba yanzu, da shi aka kafa ta. Akwai mujallar Fim, kowa ya san mujallar Fim, da Ado Ahmad Gidan Dabino aka kafa ta. Akwai Mumtaz, akwai Writer, marubuciya ta ana, akwai jarida Hantsi, akwai Cakwaikwaiwa, akwai mujalla Ajami wanda ake yi a yanzu, wato da suna Tabarau, akwai kuma mujallar Muryar Arewa. Sannan kuma ya yi ba da gudunmawa da yawa ta harkar rediyo, wanda akwai shirye-shirye da ya yi, akwai kuma interview da ya bayar da yawa a gidajen rediyo daban-daban na duniya, kamar Ji Ka Ƙaru wanda na rediyo Deutsche Welle ne, akwai shirin Alƙalami Ya Fi Takobi na Freedom Radio, akwai kuma shirin Duniyar Masoya wanda ake yi shi a Damagaram. Wani abu da zai burge mai sauraro shi da Malam Ado Ahmad Gidan Dabino bai tsaya ga rubuce-rubucen kirkira ba kawai, har ma ya shiga fagen masana wajen rubuta maƙalu na ilimi da ya gabata a taruka daban-daban a jami'o'i na duniya. Ga kaɗan daga cikin maƙalun da ya gabatar. Akwai tsokaci kan labaran soyayya a taro na biyar na ƙasa da ƙasa na wanda aka shirya a Jami'ar Bayero a shekara ta 2002. Akwai Ta Leƙo Ta Koma a jaridun Hausa da mujallar Hausa Ina Mafita, shi ma na Jami'ar Bayero ne. Akwai kuma matsaloli da nasarorin masu shirya fina-finai wanda suka da Bashir Mudi a taron da ake na fina-finai na farko a ƙasar Hausa. Akwai kuma Adabi Mai Tafiya tare da malamu wanda suke a wannan taro, da kuma dai taruka da dama a Najeriya. Akwai wanda ya yi a Cairo, akwai wanda ya yi a Italiya, akwai wanda ya yi Ethiopia da sauransu. Yabon gwani ya zama tilas. Daga 1994 zuwa 2018, ƙungiyoyi da dama sun karrama Ado Ahmad Gidan Dabino. Cikinsu akwai Tauraruwa Club, akwai ƙungiyar Hausa ta Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, akwai Jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo, akwai Jami'ar Bayero, akwai Fage Unity Dramatic and Film Cultural Club, akwai ƙungiyar marubuta ta Kallabi, akwai ƙungiyar Ana, akwai ƙungiyar Zuma Film Festival, akwai Amma Award Season 5, akwai Best Producer na Club Film, akwai Golden Jury Award Best Actor 2009, da kuma Best Actor TV Series na Arewa 24. Akwai kuma Gwamna Alfawa wanda aka bashi, ya karrama shi a Nijar. Ado ya yi tafiye-tafiye da dama a cikin ƙasashen duniya, kuma duk abin da ya je yi harkar ilimi ce ta kai shi, harkar rubutu ce. Ya je jam'iyyar Benin da Cote d'Ivoire da Chadi da Kamaru da Ethiopia da Morocco da Burkina Faso, Afirka kenan. Ya kuma ziyarci ƙasashen Turai kamar su Ingila da Jamus da Italiya da Faransa da Holland, wanda duk wannan harka ce ta adabi ta kai shi. Halin yanzu shi ne shugaban Gidan Dabino International Nigeria Limited, kuma Gidan Dabino Video Production da kuma Gidan Dabino Global Resources Limited. Ya mahalarta taro, ina farin cikin gabatar muku da Malam Ado Ahmad Gidan Dabino MON domin karrama shi. Muna roƙon Allah ya ƙara maka lafiya kuma ya sa ya gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Taya Alhaji Abdulrahman Dabino da samun wannan lambar girma. Allah ya sa albarka a ciki. A yi ana ta gare shi.
Come on now. Uh-uh. This live video for crying out loud. Excuse me. Hello? Zizi? Sorry, this live video.
Live suke ba, live suke da Allah kuma.
Excuse me. Live video.
Shi ma live suke.
Kada wanda ya wuce wajen.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da farko ina miƙa godiya ga waɗanda suka shirya wannan taro kuma har suka ga ya dace su karrama ni da kyauta ta lifetime achievement ko kyautar samun nasara a rayuwa. Na gode ƙwarai da gaske. Sannan waɗanda suka samu halarta, maza da mata, su ma ina musu godiya. Kuma ina godiya ga Alhaji Abdulrahman wanda ya zo jiya, ya biya jirgi daga Abuja ya taho, ya zo ya tarar ba yau za a yi wannan kyauta ba, ya sake koma Abuja ƙarfe 6 na yamma. Muna godiya gare shi da kuma samun saɓanin an saka ranar 14 ga wata, kuma wasiƙa ta kai gare shi, an yi gyara kuma bai sani ba. Muna ba da haƙuri, Allah ya saka da alheri. A wannan kyauta da aka bani, ina son in sadaukar da ita ga dukkanin marubuta, musamman masu tasowa. Dalili na, yau shekara ta 59. Januwari 1 ga wata zan shekara 60. Saboda haka ainihin abin da muka yi, ina shekara 20 na fara rubutu. Saboda haka aka kwashe 20 cikin 59, na kwashe shekara 39 ina rubutu. Kusan na wuce rabin rayuwa ta sanda na fara ina rubutu. Saboda haka na sadaukar da wannan kyauta ga matasa marubuta masu tasowa, musamman mata da suka ƙwace ragamar rubutu. Ko muna so ko ba ma so, mata sun shige gaba. Kashi 70 ko 80 na marubuta na yanzu mata ne, amma a lokacinmu mu ne maza muka fi yawa. Saboda haka na sadaukar da wannan kyauta ga matasa marubuta domin ƙara musu ƙarfin gwiwa. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa rayuwar mu ta yi kyau, Allah ya sa a dinga tunawa da alkhairan da muka yi ba sharrin da muka yi ba. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Muna taya murna. Na girma ina so zama irin ka. Kamar ka.
Aiki ga mai ƙare ka. Kun ji wa'anda suka iya.
Sai mu daddage, an sa akwai wasu marubuta a cikinmu da suke tasowa, kuma Allah ya ba mu ikon mu cimma irin wannan gajiyar da Alhaji Ado Gidan Dabino ya ci a yau.
Abin da ya sa mata kuma suka shiga gaba, gaskiya mazan sun fita neman tuwo ne yanzu, amma za mu dawo.
To, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je
Yanzu za mu kaddamar da littafin da aka tattara labaran da aka yi a taron Hibab na shekara na 2021. Bayan an yi taron Hibab, an samu wani ɗan lokaci da aka zauna aka yi.
Ingila, za mu gabatar da abubuwa guda biyu. Na farko, akwai littafin da ainihin wannan biki na Hibab ya shirya a shekara ta 2021, aka tace, aka gyara, sannan aka buga, wanda yake littafi ne da aka yi shi domin a samar da dama ta bita ga matasan marubuta a arewacin Najeriya, a koyar da su hanyoyin tsara labari irin na zamani.
Yar ajiyar Allah. Hausa TV na gode. Hausa TV sai Allah. Za mu je mu Kanon Dabo.